Ya gyara gabas, ya gyara kudu, ya gyara arewa da yardar Allah. Bai kira kan nama baka zo ba ne ake neman ka, in ka zo ka babu sani ba sabo. Ina amur dan Allah.
Wallahi na nan lafiya dan mura ana nan shigowa abin dan iyaka na Na Allah sai na koma bayan makabarta wallahi ko yanzu.
Kan kaftin.
An mura uba Allah ya ji kan maza.
Ba daɗi ba.
Kai ziku. Ko yanzu za ka ci ka sauna da kira nake ji kamar ta faɗi, kira nake ji kamar a bakin tsauni, kira nake ji kamar a bakin gona. Ka san wasu yare gidan muki dan kutubar durin waken maza an gan shi a tsauni.
Ka ji gaskiya.
Wallahi wani sai wani da wani sai gidan bikin dan mura uba sai gidan suna.
Maza miki ba da hana lauturu ba sai ma dubu bayyana.
Ina gaya ma ni mai raba amana gari gari dan kutubar durin uwa.
Ko da ta gobe sai ta faɗi a kwana ana jeji.
Ni ka da ajiyar mai kare ba cira, ni ka da ajiyar mai kare uban yari ma dan kutubar durin uwa.
Ya kana uban yarima.
Wallahi amana kenan dan mura uba, wannan sabgan mu ce dan kutubar durin uwa ina gaya ma wallahi.
Ni daura na kan koma.
Wallahi sai ya ja ni ya kai mu dan mura uba, don hala abun mun ina gaya ma, don hala ya yi daji dan kutumar durin uwa.
Ina ba.
Ko yanzu ina gaya ma sai mun tsallaka ni jiya wallahi baban gida huta gwala dan kutumar durin uwa. Sai malanta ina gaya ma ko yanzu dan mura uba. Wallahi sai dan tsoho Dan kutumar durin uwa ina gaya ma amana kenan wallahi.
Mu dogo. Alajikan gulli an ka.
Amin dan iyaka na bi.
Alajikan bala gishirin mutan wa.
Ko yanzu ina gaya ma dan kutumar durin uwa.
Allahu akbar.
Ni ka da ajiyar mura kiri ko yanzu dan mura uba. Wallahi ko yanzu na shamsu za mu ya kai mu gidan kula na dan mura uba.
Abuja.
Wallahi amana kenan dan mura uba. Wallahi ni ba kwan tiki a Abuja ko yanzu ni ba kwan gajeren sarki dan kutumar durin wa ina gaya ma. Ko yanzu wallahi yana nan lafiya ina gaya ma wallahi Allah dan kutumar durin wa. Wallahi yana nan lafiya wallahi sai na tsallaka gabas in ko yanzu dan mura uba amana ce. An ce a zauna lafiya dan kutumar durin wa. Ni ka da karen na zifura na so ko yanzu. Haka ji ka saura. Sauran sana ka za a ji kona ɗan kutumar Musa. Na kan za a ji kona ina gama ko yanzu. Mu ake gani kamar yan rakiya ɗan burau ba sai an bincika a sha mugun labari. A duba haka darar da ke hannuna nan kutumar durin wa. Ko yanzu wallahi.
Filin kuluti.
Wallahi sai a biya na ma yarin na koma dangaren dutse ko yanzu dan kutumar durin wa.
Halin ƙauna.
Allah wallahi ba kyau ba daɗi akan kwalta dan kutumar durin wa. Wallahi sai an yi ya ja mu dan kutumar durin wa. Wallahi sai mun koma kamar dan kutumar durin wa.
Mun yi godiya.
Allah wallahi.
Godiya ba ta ƙare.
Ina gaya ma ko yanzu ba dan murauwa ina gaya ma ko yanzu Amur ya ja ma ai lokacin yayi dan kutumar durin wa. Ko yanzu wallahi.
Baban dodo.
Ina gaya ma sai Abu Yalo sai sabon sarkin mu sai sana aka ya faki a dan kutumar durin wa ina gaya ma. Allah sai uba aka wallahi ni ne sarki ba maganin sarki dai dan mura uba. Wallahi ni ne sarkin yaƙi ni ne sarkin jeji. Ko yanzu sarkin yaƙi sai mai kare ya jami'a kai mu dan kutumar durin wa. Sarkin jaji sai wallahi baban aka wallahi ya faka ko yanzu dan mura uba. Allah sai Abba Yalo dan kutumar durin wa ni a je tike ko yanzu. Ba kyau ba daɗi ba ba kamar kyau daɗi dan kutumar duruwa. Wallahi dan Salawu yana han lafiya, an gona yana han lafiya, Allah zai da mutanen Abuja. Ko yanzu wallahi Allah yana ga ba abin dan iyaka na bi. Wallahi Allah ni ba kwan bagu a ɗari biyu. Ni ba kwan bagu a ɗari biyu ko yanzu ni ba kwan bagu ni ba ban kaura dan kutumar durin wa sai ya malam ina ga ma ko yanzu na wallaka ɗari mu. Wallahi sai kaura. Wallahi ina ga ma sai kaura yanzu a kawo zan kuwa dan kutumar sai yanzu ya ce ba ku da kan burau. Sai yanzu ma ba za mu kai mu dan burau ba malam ba za mu kai mu. Sai dai Shamsu in na koma wa da dan kutumar durin wa wallahi na ga ma sai Ali faɗan milifin.
Kai.
Sai uba da boshe dan kutumar durin wa sai baban Jatau ina gaya ma.
Wallahi mu na biya ta ba bari da mu a kore dan kutuwar duruwa. In za a kwana zan kwana fa.
A ga maka na gode, babu lokaci. Da godiya.
Masu kallon mu da sauraron mu, Jamilu Boshe suna na, dan autan malaba na garin Katsina kamar da aka sani dai. Alabuda, za mu so mu san tare da wa muke.
Ana tare da Kebi She mai ɗan gemu. Kebi komanda na mai kare ɗan bura uba amana ke.
KB Show, mun zo mai kahon nan ya zuga ka ya tunzura ka, kuma ka san an ce yaro bari murna faɗuwarta, wata ran ta waɗi ka dara, wata ran ta waɗi ka koka. Ka taɓa dan daga da aka anshe ma?
Gaskiya ne, mun nan ne ɗan bura uba ya dai mu ansa, amma Allah ya mun komawa gera ko yanzu.
Gaskiya ne. A cikin mutanen Ogere da wa zaka iya tunawa wanda suke amana da kai, saboda mutanen Ogere
na gera amana yana gaya ma sai ka ɗan jabba. Sai Nura mai yabo. Ko yanzu ina gaya ma ɗan bura uba akwai mutanen da an na lissafo masu suna da yawa ɗan bura uba, sai malam yawo sai ka sha.
Idan aka ce kai ma ango da amarya nasiha yanzu da Allah ya sa ya shiga cikin wannan turba ta aure, wani kira za ka yi ma ango da
Ubangiji Allah ba su zaman lafiya, Allah kuma ya kawo na yan baya.
A ƙarshe akwai Alhaji Abdulhamid Tamado wanda yana ƙasar Saudiya yana kallon mu yanzu haka. Wani fata gare ka ga Alhaji Abdulhamid?
Wallahi amana ta kai mai ko yanzu ya taya mu da addu'a, mu ma lokaci ne Allah Ubangiji ya kawo mana. Yawwa.
Muna godiya, Allah buɗa.
Saboda tazarar gidansa da nisa, wanda ina tunanin cewa ko matan ma ba zai ₦100 ce za ta bani. Sannan kuma akwai wani kes da ya taɓa rawa wanda kusan shi ya yi sai da ɗin kes ɗin. Wannan ya sa ana ganin girmansa kuma ana ganin mutuncinsa. Idan zan yi nasiha ga ango da amarya, shi dai angon nan mun riga mun san waye shi, ita amarya ba mu san wace ita ba. Nasiha ta ta kan amarya za ta fara. Saboda haka ke amarya, abin da muke gaya miki, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Aure bauta ne, aure ibada ne. Saboda haka ki yi biyayya, ki san mai kina ƙarƙashin ƙafar mijinki. Shi kuma ango, abin da nake so na gaya masa, ya haƙuri, domin ita mace yar haƙuri ce, kuma lallaɓa ta ake yi. Sakamakon cewar gaba ɗaya rayuwarta ta ta'allaka ne a jikin ɗa namiji, daga haihuwarta zuwa aurenta zuwa tsufanta har ta mutu, ta ta'allaka ne a jikin ɗa namiji. Saboda haka ya duba wannan rauni da Allah ya sa musu, ya ji tausayinta kuma ya riƙa haƙuri da duk abin da za ta zo da shi sakamakon tunaninsu da mata. Wannan shine nasiha ta a wurin ango.
Muna godiya, Allah sa ka tashi lafiya. Tare da wa muke?
Rahmatullahi barakatu. Kana tare da Aliyu Siraju, yayan Alhatu Ango, kuma baban Ango.
To, Malam Aliyu Surajo, ga shi yau Allah ya sa wannan Malam Alhatu ya shiga wannan babbar jami'a. Kuma a matsayinka na yayansa, wani kira gare ka gare shi? Ana cewa dai shi aure dan haƙuri ne, aure dan haƙuri ne. Su kuma ma'aurata an san ku da cin saiwa.
Gaskiya ne.
Wata ran haka kawai sai ka ji kana kira mai tana kawai kake so. Wani kira gare ka kai ga ango da amarya?
Gaskiya ne. To, kirana da ango a nan na farko shine shi aure ya kori komai. Domin idan ka ji ana cewa a yi haƙuri, to wannan haƙurin wasu suna ganin sa kamar a baki ne, amma haƙuri sai an zauna tare ake sanin yadda za a yi haƙuri. Saboda duk wani soyayya da suka yi da ita a baya, wannan ita ce ƙarshen soyayya.
Ita ce zahiri.
Domin wannan zaman shine zaman ƙauna. Sai ina ƙaunarka zan zauna da kai, sai tana ƙaunarsa za ta zauna da shi. Saboda haka shi haƙurin nan da ake faɗa, to sai yanzu sun zauna sannan zai san wannan haƙurin.
Haka.
Yawwa.
To shikenan, muna godiya. Allah ya sa ta tashi lafiya.
Amin dan Nabi Rahmat.
Za mu so mu ji sunanka.
Sunana Buhari, amma an fi sani na da Buhari Dawa.
To, Buhari Dawa, ya kuke da wannan ango?
Abokina ne kuma mai gidana.
To, wani nasiha kai kuma gare ka ga wannan ango da amarya da suka shiga wannan makaranta yau sabuwa?
Ubangiji dai Allah ba su zaman lafiya. Mu daman ma'aurata ne. Mun yi aure, mun san me.
Ka shiga daga ciki kenan.
Mun shiga daga ciki, mun san kwaramniyar da ake ciki ai.
To yanzu wannan farautar da za ku tai Kaduna, kun yaye mai koko da shi za ku tai?
Allah ba mu yafe mai ba.
To kana ganin ka ba ku cuci amarya ba in ku tai da angon nan?
Dole sai ta yi haƙuri. Mu ma mun ja wasu mun tafi.
A ƙarshe wani nasiha gare ka ga ango da amarya?
Allah ba su zaman lafiya.
To shikenan.
Masu kallon mu da sauraron mu, kamar da aka sani dai, Jamilu Boshe suna na, dan autan malaba na garin Katsina. Idan yanzu ku laluba mu a Jamilun Kulu TV, insha Allah za ku tozali da abubuwan da muke dorawa. Kamar da dai muka alƙawarin muku, za mu zo wurin wannan wasa da za a yi. To wannan wasa gashi bai samu ba, amma ga wasu daga cikin aminan angon muna tattaunawa da su. Alabuɗa, za mu so mu san tare da wa muke.
Sunana Babban Wando daga Gombe. Da ni da uban Ayaga da Lankiya, sai malam wannan ya zo shi.
Babban Wando, in na fahimta kamar duk kun wakilci mutanen Gombe a wurin wannan hidima kenan.
Wannan magana haka ne, ba ƙarya ba ne. Ga ni ga Allah Sani ga Yayari, duk mu wakilci mutanen Gombe, ga uban Ayaga ga Lankiya. Mu ne nan mutanen samari na Gungura Sarki, samarin Shehu Komanda, samarin Baka Salanko kenan. Mu wakilci duk wani gwani a Gombe, to su mu ne wakilansu.
Akwai
So lafiya kuma lafiya za mu koma.
Idan aka ce yanzu ka yi ma ango da amarya nasiha, ango da ya shiga wannan system a yau, wani kira za ka yi da ango da amarya?
Ni kiran da zai ba ango da amarya, ina musu kiran fatan alkhairi. Allah ya ba su zuri'a ta gari, Allah ya ba su zuri'a ɗaya ba, Allah ya sa masu ceto ne duniya wa lahira. Muna musu fatan alkhairi. Duk kiran da zaka ma mu dan adam, in dai fatan alkhairi ne, komai ya wadatar.
Mutanen Gombe an sani yan Gombe akwai mafarauta sosai. Ya labarin farauta? Ka taba kashewa aka anshe ma, ko an taba kashewa ka anshe?
Sai dai a kashe mu ƙwace, in dai a Gombe ne.
To kana ganin in aka kashe ku ƙwace ba ku zalunci ba?
Ba zalunci, a yaƙin na yi. Ka san duk wanda ka gan shi da itace ka ga da ki wani ranar da duka ta sa koma kan to sa'a ne ta koma kansa, amma duk wanda ya gan shi da itace to duka ya je yi.
Wani kira gare ka ga sauran mafarauta?
Ni dai ina kira wa duk wani mafaraucin da yake cikin faɗin duniyar nan, dan Allah a yi haƙuri a haɗa kayuka. In aka haɗa kai, in Allah ya sa da za a ci gaba, za a cimma duk abin da aka sa gaba insha Allah.
A nan ɓangarorinmu na arewacin Gombe, da ana yin faɗan farauta, sai kuma aka koma aka zauna lafiya. Ku ya abin yake ɓangaren korin yankin Gombe?
Mu har yanzu muna bikin farauta, ba faɗa ba komai, kowa da kowa riga da ya sani mun bi doka mun zauna lafiya. Ka san ita harkan farautar da gantan nan, idan kuka bi manya za ku samu kowanne da jagororinsu. Duk inda ga an tara mafarauci, to in dai za ku ji maganar jagora, to ba faɗin da zai faru insha Allah. Sai dai ayi komai lafiya gama lafiya.
Akwai wasu abubuwa da suke faruwa da mafarauta, kamar yanzu misali abin da ya faru a Oromi, idan ko yake faruwa a sassan irin su Katsina haka da sauran garuruwa inda ke da bandit. Idan kuka ji labarin cewa wani babban sarkin dawa ya fita ko mutanen nan sun yi gaba da gaba da shi sun kada shi, kuke ji cikin zukatan?
Mu buƙatar mu ko yanzu a kawo mota. Abin da aka mana Oromi kuma wakilanmu ne suke ta kwantar mana da hankali, amma kuma bai kamata ba. Duk kowane gari ya kamata idan mutum ya mana, ya kamata ko a lahira yake ya kamata a gan mu, ko a lahira yake dan mai cin babarsa ya kamata a gan mu a kan shi. Duk wani mafarauci ko a ina yake, inda aka ce abu ya shafi mafarauci, yana bakin ciki, yana Allah wa dare. Ba san mafarauci da barin bashi ba, in dai an mai sai ya rama. Kuma a jira fa, abin da aka aure min nan ba mun bari ba ne, insha Allah sai mun biya. Ai kowa ci ladan kuturu sai an gashi yayi.
Haka ake cewa. To shikenan, mune maka fatan alkhairi da fatan muna fata Allah ya kai mu garin Gombe wata rana mu ga irin waɗannan bukukuwa da kuke yi, kuma mune maka fatan Ubangiji Allah ya maida ku gidajen ku lafiya.
Shikenan, mun gode, alsaka ya alkhairi.
Tare da wa muke?
Rahmatullahi barakatu. Kana tare da Aliyu Siraju, yayan Alhatu Ango, kuma baban Ango.
To Malam Aliyu Surajo, gashi yau Allah ya sa wannan Malam Alhatu ya shiga wannan babbar jami'a. Kuma a matsayinka na yayansa, wani kira gare ka gare shi? Ana cewa dai shi aure dan haƙuri ne, aure dan haƙuri ne. Su kuma ma'aurata an san ku da cin saiwa.
Gaskiya ne.
Wata ran haka kawai sai ka ji kana kira mai tuna kawai kake so. Wani kira gare ka kai ga ango da amarya?
Gaskiya ne. To kirana da ango a nan na farko shine shi aure ya kori komai. Domin idan ka ji ana cewa a yi haƙuri, to wannan haƙurin wasu suna ganin sa kamar a baki ne, amma haƙuri sai an zauna tare ake sanin yadda za a yi haƙuri. Saboda duk wani soyayya da suka yi da ita a baya, wannan ita ce ƙarshen soyayya.
Ita ce zahiri.
Domin wannan zaman shine zaman ƙauna. Sai ina ƙaunarka zan zauna da kai, sai tana ƙaunarsa za ta zauna da shi. Saboda haka shi haƙurin nan da ake faɗa, to sai yanzu sun zauna sannan zai san wannan haƙurin.
Haka.
Yawwa.
To shikenan, muna godiya. Allah ya sa ta rubuta shi lafiya.
Amin dan Nabi Rahmat.
Za mu so mu ji sunanka.
Sunana Buhari, amma an fi sani na da Buhari Dawa.
To Buhari Dawa, ya kuke da wannan ango?
Abokina ne kuma mai gidana.
To, wani nasiha kai kuma gare ka ga wannan ango da amarya da suka shiga wannan makaranta yau sabuwa?
Ubangiji dai Allah ba su zaman lafiya. Mu daman ma'aurata ne. Mun yi aure, mun san me.
Ka shiga daga ciki kenan.
Mun shiga daga ciki, mun san kwaramniyar da ake ciki ai.
To yanzu wannan farautar da za ku tai Kaduna, kun yaye mai koko da shi za ku tai?
Allah ba mu yafe mai ba.
To kana ganin ka ba ku cuci amarya ba in ku tai da angon nan?
Dole sai ta yi haƙuri. Mu ma mun ja wasu mun tafi.
A ƙarshe, wani nasiha gare ka ga ango da amarya?
Allah ba su zaman lafiya.
To shikenan.